Crypto ya halatta mana. Kai baka san crypto ana yin diploma, ana digiri a ƙasa, ana masters ba? Ka san karatu ba ne sosai a jami'a. Ai wanda bai san shi ba ne yake magana. Ai shi crypto ana specializing a kansa. Duk abin da kai specializing a kansa, ai shi kenan. Ah, ya halatta mana. Su ba cewa haram ne, sun san shi ne? Ba san shi ba. Malaman da suka yi na duniya suka ta rubuce-rubuce, in ka tambaye su, shin sun je makarantu na business sun binciki cewa ana yin karatu akan crypto, kuma har a zo a yi diploma ko a yi digiri a kansa, sun sani? Ba sani ba. To mutum ya zo ya ɗauki abin da bai sani bai hukunci a kansa, kuma sai ka bi shi. Baka san cewa ana zuwa a karanta shi ko ba karanta ba? Ta zo ai shi ne illar da mutum bai karanta ba, bai sani ba, kawai da ya auna shi daga labaran da wani zai kawo masa wanda shi ma bai gama sani ba, sai ya hukunci cewa ai wannan haram ne. Ai halatta fa haram yawa. Ma'amala kaf halacce, sai wanda shari'a ta haramta ko wanda illar ta ƙarara ta fito fili, wanda kowa ya yarda illata gaba ɗaya ta shafi kowa. Ka fahimta? Zaka ke fito halal ne. Su masu haramtawa ba karantawa suka ba, ba su kuma je sun yi bincike ba, kawai daga bayanai da suke ji wajen waɗanda da sun ji abu ya musu ba daidai ba su ga bai da kyau. Sai ba shi ne. Ai shi ne lokacin da muka je a Kongo, aka zo ana magana kan waƙa,